Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sannunku da sake saduwa da mu a cikin wannan shafi namu. Maza tsaye. Ga duk namijin da ya san cewa bayi da cikakkiyar lafiya, baya iya aikata komai akan gadon matarsa, ya zamto salam salamatu solo biyu. Har an raina ka a gidanka baka iya komai, kana cikin matsala. Duk da dai Allah ya kawo mu zamanin da mafi yawancin maza ba sa fice minti 3, mai ƙoƙari ne zai kai minti 5. Duk maza ba su san ba su da lafiya ba. To ga sirri daga Alƙur'ani mai girma wanda in ka aiwatar za ka samu biyan buƙata fiye da yadda kake tunani. Har in kana so kana kai awa 2, awa 3, kai releasing sau 7 kamar yadda malamai suka ce shine mafi ƙarancin abin da namiji ya kamata ya yi a dare. Ƙasa da haka shine releasing sau 5. To ga sirrin da za ka aiwatar domin samun cikakkiyar lafiya da kuzari yayin da kake jima'i da matarka. Mafi yawancin mata suna cewa ba su san ma menene daɗin aure ba tsawon zaman su a gidan mazajensu. To kun ga ana cutar da mata. Domin ka ba wa matarka mamaki, ta koma ganin ka a matsayin jarumi cikakken namiji a gidanka, to ga sirri daga Alƙur'ani wanda za ka aiwatar ka samu biyan buƙata. Ana yin sa sau 3 ne kawai. Bayan ka yi sau 3 ka gama yin sa har abada. Duk kalan maganin da ka san ka sha na ƙwaya ka daina shan sa. Alƙur'ani dai babu kamar sa. Duk wani sirri na Alƙur'ani kada ka yi wasa da shi. Domin samun biyan buƙata akan samu ayaba ƙwaya 3. A kullum ƙwaya 3 za ka ci, amma kowacce za ka tufa mata Fatiha ƙafa ɗaya da daddare za ka ci. Bayan ka kammala ga hayaƙi nan a cikin leda. Wannan hayaƙin za ka naɗa shi ne ya zama kamar sigari, ko ka san hanyar da za ka bi ka shaƙe shi ya je ƙwaƙwalwarka da jijiyoyin jikinka. Na rantse da Allah ka shaƙi wannan hayaƙin. Idan kai miƙe sai ka yi kwana 3 a tsaye, kuma tsawon kwana 3 ake yin sa, ba a yin sama da haka. Idan ka miƙe gobe sai ka ji kunyar fita, sai ka linka wanduna ƙwaya 3 a jikinka za ka iya fita. Kuma wannan ƙa'ida in ka shaƙi hayaƙin nan tsawon kwana 3, to a ran da ka soma yin sa ma ƙa'ida sai ka yi awa 2 kana jima'i da matarka. Ya kamata a ce ta gane kai namiji ne, ba ka ci da ita ka sha da ita shine kake namiji ba. Ka nuna mata cewa kai fa cikakken namiji ne mai iko a gidanka ta hanyar da Allah ku aikata wannan sirrin. Za ka sha mamaki, za ka tabbatar cewa ka haɗu da maganin da ba ka taɓa yin sa ba. Domin ka ƙwato ‘yancinka, wannan sirrin shi ne sirrin da ya fi kamata a ce ka samu ka aiwatar. Saboda gaskiya ana samun matsala, mafi yawancin maza ba maganin ma da suka fi nema irin wannan maganin. To ba kai dace da magani ba ne na haƙiƙa. Har in kana so ka tabbata har ƙarshen rayuwarka, yi wannan.